Na'am.
Shi ka san bayan ya baka aljanna ka shiga, har a hannunka yana baka aljanna. Sharif, akwai hankali ga wanda bai zaɓi manzon Allah ba wai? Hankali ga wanda bai zaɓi annabi ba? To kawai ka taɓa jin annabin da kansa ma ya ba aljanna? Annabi Musa, ka taɓa jin kaf tarihinsa inda ya ce ni ɗan aljanna ne? To bari ma in gaya ma, akwai ran da Annabi Musa ya ji a ransa ya fi kowa a zamanin shi, ya ji a ransa ba wanda Allah yake so kamar shi. Sai Allah ya yi mai imtihani, ya ce ya Musa, je ka nemo min wanda ka fi, so nake ka je a bayan nan ka nuna min wanda ka fi. Annabi Musa ya tafi, sai ya je nan, ya je nan, ya je nan, sai zai nuna, sai ya ga bawa irin ta kayau ta kayau ɗin nan, ya san dai har ga Allah ya fi shi. Sai zai nuna shi, sai ce kai, da yake Allah ya wanzar da shiryarsa gare shi, sai ya ki. Sai ya je wani kogo, sai ya ga wani kyankyaso ya mutu, ya irin fuka-fukin nan nashi ya cire, ya san dai har ga Allah ya fi wannan abu. Har ya yi niyyar ya ɗauko wannan kyankyasa, sai Allah ya hana shi. Sai ya dawo ya faɗi gaban Ubangiji, ya ce Allah, ina tuba, na duba kaf bayin ka ban ga wanda na fi ba. Allah ya ce wallahi ya Musa, da ka ɗauko wannan abun da ka nufa a matsayin wanda ka fi, da magana ta ƙare. Ku ji fa, ku ji fa. Amma shi annabi Muhammadu da kansa yake cewa na fi ku. Da kansa annabi da kansa ya fito ya kalli sahabbai ya ce kai, inni lastu ka hay'atukum, ni ba irin ku ba ne, ku kiyaye ni, kar ku ga ina azumi ku ce sai kun yi irin shi.
Aiki da aikin Allah.
Kar ku ga ina, inni lastu ka hay'atukum innama Allahu yud'imuni wa yusqini. Ni fa Allah ke ci da ni kuma Allah ke sha da ni. Sai ka ce na'am, ba Allah baya ci baya sha, kuma shi ke ci da kai kuma shi shi sha da kai. To akwai magana. Yana jin yunwa? A'a. Me yasa baya jin yunwa? Tambayi Imam Hassan dan Fadima. Wasu matasa raihananul janna, kwalliyar gidan aljanna. Ka san aljanna ba ta cika in wannan tagwayen ba su shiga ba. Eh kai ya ce tabbas, ai wannan tabbasas jam'in tabbas kenan. Ai kai, wata rana fa annabi yana huɗu ba, annabi yana huɗu ba, kawai sai ga Hassan ga Husaini. Ka san ba da aka ce Hassan da Husaini ba wa da kani ba ne, ba wai irin an haife su lokaci ɗayan nan ba ne, a'a, ɗaya ya girma ɗaya da shekaru ma. Shi sayyidina Hassan sa'an Usama dan Zaidu ne, tare suka taso. Shi kuma sayyidina Husaini sai bayan nan da yan wasu lokuta aka haife shi. Amma Nana Fadima tana musu kwalliya iri ɗaya, sai ta dinga sa musu wani rawani wanda kan ƙololuwar gashin a waje kamar bandana haka da ake sawa yara, sai ta ɗaure musu da koren yanki. Ai kai ba sai an ce ma kyawawa ba ne, shiru kawai. Kaga gashin nan ya zubo. To annabi yana huɗu ba a masallaci, sai ga su kawai sai ga annabi ya tsayar da huɗu ba, ya je ya rungumo su, ya ɗauko ɗaya a nan, ya ɗauko ɗaya a nan. Shi da Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin baitinsa, yana ce walaitiya kasu ɗaya iblaini fawqahu, ina ma ni ne Hassan da Husaini wanda suke hawa nan ɗin manzon Allah, in yana sallah ba zai tashi ba sai sun tashi. Waɗannan ‘ya'yan, na rantse da Allah, wanda baya ƙaunar jikokin annabi, ni ba zan ma faɗi sunan shi ba. Allah ya ce na faɗi sunan shi? Ba ruwana, sunan shi ma ba zan faɗa ba. Wanda baya ƙaunar waɗannan Hassan da Husaini, ‘ya'yan Fadima, ‘ya'yan Aliyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
‘Ya'yan Muhammadu.
Ai ko sori kaka ce, shiru kawai. Wanda annabi ya ɗauko shi aka faɗa ba, annabi ya goyo shi aka faɗa, sai ga Barra'u bin Abdullahi bin Rawaha yana zuwa, sai ya gan shi da sayyidina Hassan, sai ya ce ni'imar rakib, madalla da wanda aka hau. Ma'ana ya Rasulullahi, kai Hassan, madalla da abin hawan nan naka annabi Muhammadu. Sai manzo Allah ya kalle shi ya ce ni'imar markubu huwa, madalla da shi ma wanda ya hau din. Kai ka kiyayi wannan 'ya'yan.
Hassan da Husaini, ‘'ya'yan Fadima. Kai, bari in rufe da wannan karatun mana. Karatunmu na Abuja ko? Eh, ka san ai tsayar da shi ne. Mu ƙarasa shi anan ko? Da Allah ai muna jin daɗi.
Na'am.
Ko ba daɗi? Shi wani abu ne guda biyar. Biyar. Ana ji na ai? Ana ji na? Wasu yara ne a nan baya suke mun surutu, wallahi suna yi har kaina nake ji. Da za a taimaka mun a sa su su shiru. Yawwa, su taimake mu dan Allah. Su taimaka mana. Biyar. Ita wannan biyar din ita ce ta kewaye duniya gaba ɗaya. Duk wani sirri da ka gani yana ƙarƙashin wannan guda biyar din. Annabi ya ce uditu kamsan allati lam yudihunna li ahadin qabli. An ban abu guda biyar wanda ba a ba wa wani na ba. Can kuma wani hadisin annabi ya ce me? Kamsun bi kamsin. Biyar tana dukan biyar, inji annabi Muhammad. Biyar da biyar. Wannan biyar din akwai huɗu mai komawa biyar, akwai kuma shida mai komawa biyar. Ta ce kai, na jiyo ki to ina daga nan. Ta ce kai, wai an ce akwai huɗu mai komawa biyar da shida mai komawa biyar. Ta ce kai, eh, ina hudun da take komawa biyar? In ka ɗau sunan Allahu, Allahu harafi huɗu ne a rubuce, amma a karance harafi biyar ne. Saboda wannan lamun ɗin guda biyu ce, akwai mai ɗauri, akwai mai wasali, sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya sai ya zama Allahu, sai aka yi shadda. Biyar kenan. Muhammadu shi ma biyar ne a karance, amma a rubuce guda huɗu ne. Mimun ɗin guda biyu ce, akwai mai ɗauri, akwai mai wasali, sai aka shigar da ɗaya cikin ɗaya sai ya zama Muhammadu, biyar. In ka dawo faɗi matu shi ma biyar. Na Faɗi ma ta tashi sai ta haifi ‘'ya'ya nawa? ‘Ya'ya biyar, amma ‘ya'ya huɗu ta haifa. Ina ɗayan? Shine Muhsin, barin shi akai. Da an haifi Muhsin, da waccan mimun ɗin ta Muhammadu sai ta fito, da wancan lamun ɗin ta Allahu sai ta fito. Ɓoyuwar Muhsinu shine ɓoyuwar wannan lamun ɗin da waccan mimun ɗin. Ina shidan da take komawa biyar? Gabas, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, shida. Amma biyar ne. Ina ɗaya ta ɓuya? Awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma. Shin sama da ƙasa ba a haɗe suke ba? Mu ne muka raba su. Yanzu sama da ƙasa nawa? Ɗaya. Ina ɗaya shidan da ta koma biyar? Buniyal islamu ala kamsin. An gina musulunci akan abu biyar, amma in ka lissafa guda shida ne. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawm ramadana wa hajjil baiti, shida, amma guda biyar ne. Ina ɗayan ya buya? Dole ka yadda duk bala'in ka, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah nawa? Ɗaya. Biyar. Annabi ya auri na Khadija yana shekara 25. Biyar guda biyar ce a cikin 25. An haifi na Fadima annabi na shekara 35. Annabi yayi Isra'i, Fadimar tana shekara 5. Lokacin da aka haife ta ya fitar da wani sirri na biyar, sirrin ɗaura Hajar al-Aswadi. Ya ce kai riƙe, kai riƙe, kai riƙe, su huɗu, shi ya ɗauko dutsen na nawa? Na biyar. Mai biyar a sama, mai biyar a tsakiya, mai biyar a ƙasa, mai biyar a cikin gida. Biyar a sama: Azra'ilu, Mika'ilu, Israfilu, Jibrilu, Muhammadu Rasulullah. Biyar a tsakiya: Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Isa, Annabi Musa, Muhammadu Rasulullahi. Biyar. In ka sauko ƙasa: Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Imamu Ali, Muhammadu Rasulullahi. Biyar. In ka shiga cikin gidana na Fadima, Imamu Ali, Alhassan, Al-Husaini, Muhammadu Rasulullahi. Biyar. Da aka tashi baka sallah sai aka baka guda nawa? Biyar. Kwanakin aikin gwamnati guda nawa ne? Biyar. Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday, Friday. Asabar da Lahadi hutu. Kwanakin Islamiyya guda nawa ne? Biyar. Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a hutu. Me yasa sallah ta zo guda biyar? Ta zo guda biyar ne don ta nuna ma rayuwar annabi. Shikenan. Ai da guda 50 ce. Sai aka dinga rage nawa nawa? Biyar, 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 biyar.
Biyar. To ya aka yi ta tsaya iya biyar? Ai ishara ce ta rayuwar manzon Allah. Wacce ce ta farko? Asuba. Asuba raka'a nawa ce? Biyu. Kai, wannan da suna sallah asuba suka ce biyu. Ishara ce ta annabi zai rayu a gari nawa? Biyu. Zai rayu a Makka, zai rayu a Madina, shikenan. Ko ka ji labarin annabi ya je wani gari? Shikenan. Sai azahar raka'a nawa ce? Hudu. Biyar so huɗu nawa? 20. La'asar huɗu, biyar so huɗu nawa? 20. Sai aka aiko annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin. Sai ka tsallake isha, biyar so huɗu nawa? 20. In kaɗa da isha da azahar da la'asar, 20 so uku nawa? 60. Me ya rage a shekarun annabi? Uku. Me ya rage a sallar ka? Magariba. Raka'a nawa ce? Uku. Ana yi mata kasaru? Ba a yi mata. Shekarar annabi nawa? 63. Magana ta ƙare. Don haka Kano ana cin ana jira na yanzu haka, kuma na ji daɗi. Ubangiji yana gaya mana asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Jiya na yi iyakar ƙoƙari na in shigo, Allah bai ba. Muna kusa da Zaria. Bayan nan wasu maulidai da na riga na amsa a cikin garin Kano suna ta jira na. Na ga tafiyar yanzu na dawo daga hanyar Zaria, na zo in ƙara ɗauko hanyar kwanar garin Ali. Sannan na san dole zan zo in tarar da bijimaye a nan gurin. Ni kuma a ɗabi'ata ba na zuwa maulidi don a gabatar da ni. In ka gabatar da ni yayi, in ma baka gabatar da ni ba na ji daɗi, shikenan kawai in je. Haka Allah ya yi. Wani sai kaga ya je wajen maulidi ya ta Allah Allah sai an gabatar da shi. Waye kai ka? Ka ji Annabi Muhammadu mana. Ka faɗa ko a faɗa ai ɗaya ne. Ko kai ka faɗa ko wani ne ya faɗa daidai. Kawai kai dai an faɗi manzon Allah ka ji daɗi kawai. To in na zo na san za a ce kuma dole ana son zan magana. Kaga nan za a tsayar da ni a nan can kuma ba su samu ba. Haka ne? Kaga da ban zo jiya mai yanzu ba gashi na zo ba? Wataƙila da jiyan na zo bai fi 'yan mintuna ba saboda yawan al'umma. Yau kuma gashi wajen minti 30 ni nake magana. Kaga hakan ai alkhairi ne. Ai ya isa. Kuna ji na? Zan rufe da maganar iyayen manzon Allah. Da Allah a mayar da hankali. Kaga wata yarinya can ta kwankwama gilas kuma ta nemi surutu. Bayan wannan uban kyau da kika yi haka kuma sai ki dinga surutu, to ban baki kyan batun da kika yi magana. Na'am, iyayen manzon Allah. Allah bai wasu mutane masu mutuncin iyayen annabi ba. A kula da kyau. Kaga wannan bawan Allah Sayyidina Abdullahi?
La ilaha illallah.
Kaga wannan baiwar Allah na Aminatu az-Zuhuriyya, Ummul Khairi, uwa.
Wa.
Eh, uwa. Uwa. Kun fahimci na yi? In ka ji na ce uwa to ita kaɗai nake ne.
Eh.
Wacce ba ita ba sai dai anti. Karba anti ki huta. Amma uwa wacce ta haifi ɗa to na Amina ce. Ko ba haka ba ne? Wata ɗan iska ta haifa, wata ɓarawo ta haifa, wata ɗan fashi ta haifa, wata ɗan kidnapping ta haifa, wata tsinanne ta haifa, wata ɗan boko haram ta haifa, wata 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 kowa akwai kalan kwama talan ta haifa.
Wata tsinan.
Ita kuma tsarki ta haifa, haske ta haifa, na Allah ta haifa, mai buɗe aljanna ta haifa, mai ƙur'ani ta haifa, mai ceton bayi ta haifa, gadarar duniya ta haifa, gadarar kiyama ta haifa. Har jira kake a gaya maka ta isa? So kake a ce maka ta isa? Me za a gaya ma?